Bari mu je ga tattaunawa da wani matashi wanda Allah yi wa tsayi sai aka ce lisha. Wannan matashi da kansa ya bayyana cewa a tunaninsa duk Kano babu wanda ya kai shi tsayi, domin duk inda ya taka yana tafiya zalam-zalam, kowa kallonsa yake yi. Har ma yake cewa da wahala yake iya shiga mota ya zauna sai dai ya kwanta saboda tsabar tsawo. Har ma ake ganin za a iya masa laƙabi da Zandar ɗan Zotori, sarkin tsawon 'yan Kano. Ga dai wakilinmu Usman na Gudu wanda ya tattauna da wannan matashi.
Gaskiya dai da ba na yawo a ƙafa saboda yanayin kallon mutane duk inda sai sun kalle ka, kuma daga baya sai na gane wannan wata baiwa ce ta daban da Allah ya mun, kawai sai na saki jikina nake rayuwa.
Shin ka taɓa gani a faɗin garin Kano da ya fi ka?
Gaskiya dai ni ban taɓa gani ba, saboda har Nijar ma na je, yawanci in mutum yana ganin yana da tsayi, in ya taso muka gwada zai ga na fi shi tsayi.
Shin yanzu haka kana da budurwa?
Eh, bikina ma yanzu bai wuce wata 8.
Misali, kana iya shiga mota?
Eh, ina shiga mota, amma za sai an ja kujerar.
An kwantar da ita, ma'ana a kwance kenan.
Ƙwarai kuwa.
To idan hali ya yi, za mu ɗora akan wannan tattaunawa, har ma kuma za mu kawo muku tabbaci ko akasin haka na cewar shin a Kano akwai wanda ya fi shi tsayin kamar yadda shi wannan matashi Zandari ɗan Zotori yake ikirari?